Fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku mai da gidajenku su koma kaman makabarta. Ku sani cewa dukkan gidan da ake tilawan Suratul Baqara a cikinsa, ake karantawa, to shedan na gudu a gidan. Shedan bai iya zama. Shedan da ke hana ka bautan Allah, yake shiga jikin ƴaƴanka, yake shiga hatta jikin matanka, a ce wancan shedan ya buge ta, yake kawo saɓani tsakanin maza da mata da yawa, ya ma hana zaman aure. Idan ana karanta Bakara a gidan, shedan bai samun wajen kwana. Ko ya nufo gidan, idan ya ji ana, sai ce a wannan gidan ba namu ba ne. Amma gidan da ba a tilawan Bakara a ciki, to shedan idan ya zo wajen, har ɗaki yana samu, ya ware ɗakin sa, ya ware falon sa, ya ware ban ɗakin sa. Amma in dai a gidan ana tilawan Bakara, Annabi ya ce gidan ya fi ƙarfin shedanu. Shi yasa ba dole son samu a karanta da baki. Idan tilawan da baki ya gagara, gidanka ya zama ana playing ko da tapes ne na Qur'ani, musamman Bakara da Ali Imrana. A yawaita karan saka kaset ana kunnawa, imma a cikin kwamfuta a kunna a yi ta playing. Ga satellite stations yanzu wanda akwai kanawat fada'iyya da yawa da 24 sa'a kawai Qur'ani ake karantawa, 24 hours babu abin da ake sai tilawan Qur'ani. Da ka shagaltar da yayanka da kallon BBC World, CNN, kaza kaza, a riga kunna musu tashoshin Qur'ani, suna jin Qur'ani yana tashi a gidan, musamman Suratul Baqara. A riga playing a waya in buƙata ta kama Suratul Baqara. Idan ana karanta a gida, gidan ya fi ƙarfin shedanu. Amma gidan da ba a karantawa, to shedan zai mai da gidan nan ne headquarters sama gaba ɗaya. Shi za ga duk gidan da ba a karanta Bakara a ciki, ba a kunna kasa da gidan nan baya rabuwa da ka ce na shigo na ji tsoro, a'a na ji ana kiran suna na a gida, a'a na ji kaman an dan buge ni, a'a na ga wani fari duhu ya wulga ta can wurin. Haka za ka yi ta fama saboda gidan babu Qur'ani. Yara ba abin da suke ji sai kiɗa da shedanci. Dole shedanu su ishi mutane a gidajen. Amma ina za a ga wani duhu ya wulga ana Bakara? Ba wani duhun da zai wulga. Ba za ka ji wani ana kiran ka ba mai kiran ka ba. In ma ana tilawan Bakara, ko ka ji an kira ka, sai dai mala'ikar rahama ya zo ya kira ka, amma shedan ba zai kira ka ba, saboda ku yanzu na mala'iku ne. Shi yasa mu riƙa sa gidanmu ya saba da jin tilawan Qur'ani. Kuma sanya tilawa, sai kuma a kiyaye haƙƙin makwabta. Idan ka kunna, ka sa yadda zai iya wadatan gidan, ba zai cutar da makwabta ba. Ko da kuma makwabtan musulmai ne, maybe kai lokacin da kake son jin Qur'ani, shi kuma lokacin baccin sa kenan. So da ya dace ka kiyaye haƙƙinsa. Yana da kyau idan za a yi, a riƙa kiyaye haƙƙin makwabta.